Gwamnatin jihar Kebbi ta yi watsi da rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke iƙirarin cewa ta bayar da umarnin korar 'yan tarikita da sauran masu sana'a daga wuraren kasuwancinsu. A cikin wata sanarwa, gwamnati ta bayyana cewa wannan labari ba shi da tushe ballantana makama, tare da kira ga al'umma da su guji yaɗa bayanan da ba a tabbatar da ingancinsu ba. Sanarwar ta ce bisa umarnin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, an tura wani kwamitin gwamnati zuwa wurin domin tattaunawa da masu sana'a da sauran masu ruwa da tsaki da nufin jin ra'ayoyinsu da kuma tabbatar da cewa duk wani matakin da gwamnati za ta ɗauka zai kasance cikin adalci da mutunta haƙƙin jama'a. Kwamitin ya tabbatarwa da masu sana'a cewa jita-jitar da ake yaɗawa ba ta fito daga gwamnatin jihar ba, kuma ba a bayar da umarnin na korar kowa daga wurin kasuwancinsa ba. Haka kuma kwamitin ya isar da saƙon mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa duk masu sana'a su ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da fargaba ba har sai gwamnati ta fitar da sahihin matsayi idan buƙatar hakan ta taso.
Yau da safen nan da na tashi na ga wani bidiyo a Facebook inda shi chairman na wannan ƙungiya ya yi jawabi da sakataren shi da sauran jama'a. Ina ganin wannan bidiyon na tura ma GM, na kuma kira shi a waya. Na ce mai, "GM, kaga abin da na gani?" Ya ce wallahi bai da labari. Na ce mai, "To ka bincika." About 10 minutes or so after, sai ga gwamna ya kira ni waya da kanshi. Ni ɗauki waya muka gaisa, to na riga na san da cewa gwamna yana Kaduna. Ashe shi ma gwamna wannan sako ya kai gare shi, ya ga wannan bidiyo. Ya ce min, "Kwamishina, shi mika faruwa kasuwa? Na ga takarda, na ga bidiyo kaza kaza kaza." Na ce mai, "Excellency, ni ma na gani, kuma ga matakin da na ɗauka." Ya ce, "A'a, tashi da ƙawonka ka je da kanka wurin su ka gaya musu sako na. Ni na ga wannan bidiyon, shin wa ya ce musu su tashi?"
GM na kasuwa.
Manaja na kasuwa. To kaga mun yi establishing wannan. Kaga ya ce mu binciko wa ya ce ku tashi, sannan kuma ya ce a gaya muku saƙon shi. Shi bai ce kowa ya tashi ba.
Gwamnati ta jaddada ƙudurinta na kare muradun al'umma tare da tabbatar da zaman lafiya da inganta harkokin kasuwanci a faɗin jihar. Ta kuma buƙaci jama'a da su riƙa neman bayanai daga hanyoyin gwamnati na hukuma maimakon dogaro da jita-jita da ke yawo a kafafen sada zumunta. A ƙarshe, gwamnati ta yi kira ga al'ummar jihar Kebbi da su ci gaba da ba ta haɗin kai tare da yin watsi da duk wani labari da ba a tabbatar da sahihancinsa ba domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.